جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. أحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a cikin wannan gari na Azare, a wannan zone na Katagum, a kuma wannan jiha ta Bauchi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Wannan wa'azi da za mu yi a halin yanzu ya zama abin da ake cewa ribar kafa, domin ba abin da ya shigo da ni Azare ba kenan. Abin da ya shigo da mu da alarama Azare shine wa'azi. Ita kuma ƙungiyar Izala ta Azare ta ga akwai buƙatar ta shirya wannan lakca a wannan masallaci. To dama ɗan Izala zai shigo ya samu 'yan Izala, dole a Izala. Lokacin da Azare yake sanar da ni ɗazu ga tsarin da suka nace, to ai wannan daidai ne. Abinda akan tashi takanas ta Kano a kira mu, mu taso takanas ta Kano mu zo domin shi, ya zama ga mu a gari, ba ma sai an taso daga wani wuri ba, already mun riga mun zo. To ai sai mu ce mu je zuwa yaƙin ruwa ya ci sakaina. To ina addu'a wannan taro Allah ya masa albarka, kuma abin zai baka sha'awa matasa 'yan ko sunna ko kafar katako yadda suka zo suka yi cincirindo a wannan masallaci. Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da bayin Allah suke gabatarwa. Ba dogon wa'azi zan yi ba, dama dai a yi zumunci a Ghana. To amma akwai buƙatar kullum mu sabunta imaninmu. Wato abin da ya bambanta ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyi, ya bambanta wa'azin Izala da wa'azin sauran ƙungiyoyi, ba wani abu ba ne, shine tauhidi. Ita Izala an gina ta ne akan harsashi na tauhidi, da'awa irin ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaji wannan aiki kuma ya ƙara rayuwarsa yana yi. Saboda wannan aiki aka yaƙin Badar, aka yaƙin Uhudu, saboda shi sojojin taron dangi suka kewaye Madina, a kansa aka yi duk wani ɗauki ba daɗin da aka yi. Shine ya za a yi tauhidi ya yi me ya zauna. Mutane idan ba a jaddada musu wa'azin tauhidi, imanin su sai ya lalace. Imani yana tsufa yadda riga take tsufa. Yanzu sabuwar riga idan aka ɗinka ta aka saka, za ka ga tana sheƙi, tana walƙiya, tana ba da sha'awa. Amma a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ta fara me? Sai ta fara koɗewa. To yadda take koɗewa haka imani yake koɗewa. Shi yasa ake da buƙatan a ƙara me? A ƙara sabunta shi. In ba haka ba, kana kiran kanka ɗan Izala, wallahi wata ran sai mu ganka gaban wani shirgin malamin tsubbu.
Saboda ka tsaya takara kana son ka ci ɗan majalisa, ka tsaya takara kana son ka ci ciyaman na local government, ko kana so ka zama gwamna, kawai sai ganka gaban wani shirgegen malamin tsubu kana a duba mana a gaya hanya take. Ba wata hanya, ka shiga bala'i. Ko kuma sai kasuwa ta yi rawa ta girgiza, kaga mutum kamar ya gane sunna, sai gan shi gaban malaman tsubbu ana abun ba sai an sa hannu, ba hannu ba su sa hadda kafa. Mun taɓa samun wannan a Gombe, wai an tafi Maiduguri wai nemo malamai, wai kasuwa ta tsaya ba ciniki, wai an je Maiduguri a ɗauko malaman da za su yi aiki. Duk mahaddatan Ƙur'anin da ke Gombe wai babu wanda zai addu'a Allah karɓa, sai an je Maiduguri an ɗauko wasu maluma. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da suke shirye-shiryen ya ce, malam na ga abin mamaki. Na ce masa me ya faru? Ce maluman da suka zo sai suka faɗi da tsarin aikin za a yi shi. Suka ko dai a samu wani ƙaton rago ƙosashe, a yanka ragon a feɗe, a samu macen da ta iya suyan nama da daka yaji. Wai sai a daka yaji da ya ji magi da citta mai ƙoƙo da citta mai yatsu da kanamfari, sai a soya naman nan, sai a samu katuwar balangada, sai a juye, sai a baɗa wa naman yaji, sai a gauraya. Wai su maluman sai su zo su zagaye wannan balangadar, wai kowa idan ya ja aya ɗaya sai ya jefa yankan nama ɗaya a baki. Wai haka za a yi ta yi, kowa sai ya sauka. To wannan addu'ar ai tana da ƙarfi sosai. Ya ce ni da kaina na fara cewa to ni da ban taɓa ganin irin wannan addu'a ba. A ce addu'a duk aya ɗaya sai an bi ta da yankan nama. Wato wannan shi yake nuna maka hatsarin imani ya fara me? Ya fara sanyi. Ko kana ma'aikacin gwamnati za a yi wani bincike, an naɗa wani kwamiti, kawai shi kenan sai ga mutum ya rure. Duk alarmomin da ke anguwarsu da duk maluman islamiyyan da ke anguwan da maluman suna duk ba su yi addu'a ba. Sai kawai ne zai ce Alhaji ko ran kai daɗe, billahi lazi malami da muka sani a Maraɗi in yi aiki kamar yankan wuƙa, maganar nan ba ta ƙara tashi. Sai ka ji an ce a kama hanyar Maraɗi, sai ga mutum can ya tsallaka Jibiya zai je Maraɗi ko zai je Yamai, ko an tsallaka boda za a je Agadas. Wai me za a yi? Za a je nemo wai malamin da zai zo ya aiki a rufe baki. Ko sai ya ga wata yarinya yana so ya aura ba ta san shi, wai sai a samu wani wai ya zo za a rubuta masa hatimin Annabi Yusufa, wai ai menene menene, wai yarinya za ta dawo tana son shi. Wani ma sakare inda zai baka haushi, wai ya samu kuɗi ne ya kashe, wai sai ya je ya samu wani malami, shi ya samu kuɗi ba sa zama, wai a taimake shi da maganin rariyar hannu. Kuɗin ba ɓata suka yi ba, ya samu ne aka yi hidima ya kashe kayansa. Yanzu kuma ya kashe kuɗin, wai ya dawo yana magana ya za a nemi maganin rariyar hannu. Malamin tun da ya daina mar hankali ya ce babu matsala, kawo hannunka, sai ya mai rubutu a jikin hannu ya ce lashe, in ya lashe ya ce 30,000. Rariyar hannu ta ragu ko ta ƙaru? Kenan abin da wannan yake nunawa, dole bayin Allah a tunatar da su wane ne Allah. Dole ne kullum a rinka jaddada muku gane waye Ubangijinku. Ka gane abin da Allah ke yi ba mai iya yi. Wannan zai sa ka yadda da Allah, ka samu sika da Ubangiji, ka yi imani da Allah, ka dogara da Allah, ka sake kowa ka kama Allah.
Allahu akbar.
Na je Sokoto ne wani wa'azi, saki Shehu kama ubangijin Shehu. Wai Sokoto kamar za ta kama da wuta, waya zan ce a sake Shehu a kama ubangijin Shehu? Ai wannan an ci zarafin Shehu da aka ce a sake shi a kama ubangijin shi. Ban gane ba. Idan ka san wa ake cewa Allah, zaka daina wahala, zaka nutsu, zaka samu kwanciyar hankali, zaka gane in ka samu waye baka Allah, in ka rasa waye hana ka. Wannan kaɗai zai baka natsuwa ka kwanta kai bacci baka samu matsala ba.
Amma daga lokacin da zuciyarka bata koma ga Allah ba, kullun cikin damuwa kake, kullun cikin tsoro kake, kullun cikin fargaba kake. An rinka samun malamai 'yan damfara su ta razana ka, suna firgita ka, domin idan ka zauna lafiya ba za su samu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kana cikin tsoro, kana cikin firgici, a lokacin ne za a samu yadda za a gama da kai. Za a ce baka lura ba, farkon wannan watan iska in ta kada gabar sai ta mazaya. To kai ka taɓa tsayawa ka lura da me ke faruwa? Ka ce ala gafarta malam, to abin da wannan yake nufi, musibu za su faru da yawa a cikin wannan watan, dole sai an yawaita. Ya ku bayin Allah, ku san wa ake cewa Allah. In ba ku san wa ake cewa Allah ba, ana ramma a cikin suratul Rum Allah ya gaya mana kansa, ya ce Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Tambaye su.
هل من خالق، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah madaukin sarki ya ce idan ba ku san Allah ba, ku saurara ku ji wa ake cewa ubangijinku. Allah ya ce Allah da ake cewa ku bauta masa shi kadai, ku dogara da shi, ku ƙaunace shi, ku yi fatan alheri wajen daga sharri wajensa. Idan ba ku san wane ne ba, to Allahu allazi khalaqakum. Allah shine Allah wanda ya halice ku. Da Allah tare masallacin nan wa ya halice mu? Ni dai Allah ya halice ni, kuma na yarda da wannan, na yi imani da wannan. Ku ba?
Aman.
Kun yarda Allah ne ya halice ku? Wanda ya yarda Allah ne ya halice shi shi kadai ce Allahu akbar. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, kuma ita ce bambanci da aqidar bid'a. Da me? Da aqidar bid'a. Wallahi dan bid'a shi bai ma yadda Allah ya halice shi ba. Sai a ce maka akwai wasu shehunnai da wasu kudubai da kudaba'u da nujaba'u da asfiya'u da autadu da walgausul gausu, sai a ce su suka halice ka. Allah ka tsare mu. A nan Kano fa wani matashi ya fito yana waƙa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake bautawa, dan shi ya halittan shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba, ni dai bar. Yanzu wannan aƙida shi wa halice shi? Wa halice shi? Ba fa a wata duniya ba fa, a nan Kano yana ba da waƙa matasa na ansawa. Shi yana da wanda ya halicce shi, ba Allah ya halicce shi ba. Wato ɗan adam in ya rasa imani sai ka rasa me ya zama. Akwai mai iya halitta wani ba Allah ba? Don Allah bari in baka assignment. Ka je ka samu duk malamin da kai da shi, ko malamin sunna ko ma na menene. Idan ka je wajensa, kama gashin kanka guda ɗaya ko gashin gemun ka guda ɗaya ka tsinke. In ka tsinke ka miƙa mashi. In ya ce me zan yi da shi, ka ce mai daman shi inda na ciro shi. Zai iya? Ba fa cewa kai ya sabon gashi ba, ba mutum ka ce ya yi ba. A gashi ƙwara ɗaya, shi ma ba cewa kai ya gashin ba, ka ciro ne ka danka mashi ka ce ya mai da shi inda ka ciro shi. Zai iya maidawa? Yo, wanda in aka cizgo gashi ƙwara ɗaya aka miƙa mai bai iya mai da shi, wai shi ne zai halicci mutum?
Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Wannan ne Allah ya ce bayan ya halice ku sun marazaka ku, sannan shi yake azurta ku, in ji Allah. Akwai mai iya azurta wani? Ba mai iya azurta wani sai wa? Sai Allah. Shi yasa zaka samu mutum yana ta murna, Allah ya sa wani ya zama gwamna zan samu kuɗi, sai ya zama baka samu ba. Ya ta fafutuka wane ya ci shugaban ƙasa, inda ya ci mummun haye sai ya ci shugaban ƙasan. Allah ka gafarta mana. Bayan wannan fa sai ya ce summa yumitukum, sannan Allah shine wanda zai kashe ku. Shine wanda zai me? Ba mai iya kashe ka sai kwanan ka sun kare, babu shi. Law sabara alqatilu lamatal maqtul. Da zaka je ka kashe wani kayi gaugawa ne, da kayi haƙuri baka kashe shi ba da zai, dan baka yi saka kashe shi ba sai kwanansa sun kare. Sai abubuwa da dama su ta faruwa. A jihar Gombe muna da wani bawan Allah, yana nan da ransa, mutumin kirki, sarki ne yanzu haka a gare shi, sarki ne. Kusa abin da zai baku mamaki, sau 5 yana yin accident a jirgin sama, amma har yanzu yana yana shan shayi. Sau 5 yana accident a jirgin sama. Ka san ko ba jirgin sama ba, ko mota kai accident, idan ka gane wannan ba wanda zai maka barazana a duniya da mutuwa ya baka tsoro. Ga alaran ma kidnappers sun kama su aka shiga daji da su, sai da aka yi sama da kwana 20 kullum da AK-47 akan kanshi, ba wanda ya tsammanin zai dawo. Sai ma aka samu kidnappers aka ce musu ai ku kun yi babban kamu, wannan da kuka kamo duk kashe shi. Yanzu kana jin a baki kidnappers wannan shaida karayu. Amma da Allah ya ce ba zai mutu ba, yana ina? Gashi nan yana jin Qur'ani. Saboda lokacin bai ba. Mun taɓa yin accident da mota, ina zaune gidan gaba, mota station wagon, motar haya. Mu nuna danja da yake akwai sauran bala'i da yan bidiya Allah ya To yanzu na labarin tambaye ku, yanzu ne ya zo ya mana barazana da mutuwa? Yanzu zaka zo kawai shikenan kawai ka harare ni kamar hanjin akuya, kana to tun da haka ne zaka gani, zan gani, zan gani mana. Ka san ba wace idan ma wai sai ce zaka gani. To idan dama imanin ka bai ƙarfi ba sai ka rude, jikin ka daurawa kana billahi allazi na shiga bala'i, malam ya ce zan gani, to yanzu ban san me zan gani. Kaga kai ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana aka ce zaka gani, ya ce alhamdulillah dama abin da nake nema kenan. O makaho me yake nema? To ka masa barazana da zai gani. Allah ya ce summa yuhyikum, sannan Allah shine wanda bayan ku mutu zai iya tada ku. Akwai wanda ya isa bayan wani ya mutu ya tada shi? Babu. Annabi Isa ma da ya tayar da izinin Allah ne. Na taba zuwa Kumasi shekaru da yawa da wa'azi a ƙasar Ghana. Akwai wani babban shehu a wurin. Na je na samu wani ya mutu, wai ya tara jama'a zai tada gawar kamar yadda Annabi Isa ya tada gawa. Aka zo aka taru za a kaji wata tatsuniya shafa labari shuni. Wai amma daga ƙarshe sai ce wai an yi menene menene da suwaye sun yi rigima sun yi kokuwa da ture-ture, saboda haka ya fasa yin karamar domin an fusatar da shi. Bai tada gawar ba.
Dama ba zai iya.
Ba zai iya ba. Wa ke iya tada wanda ya mutu? Sai Allah shi kadai. Wannan shi ake cewa Allah.
Duk wanda ba zai iya yin wayannan abubuwa guda huɗu ba, ba Allah ba ne, ku watsar da shi. Shi yasa Allah sai ya tambaya, ya ce hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. Daga cikin dukkan abubuwan da kuke wa Allah tarayya da su, daga cikin dukkan abubuwan ɗayansu ba ɗauke wa kowa hula ba, duk wani wanda ake bauta mashi a duniya ba Allah ba, Allah ya ce a cikinsu akwai wanda zai iya yin ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da Allah ya lissafa guda huɗu. Idan akwai shi, ku nuna mana shi. Babu shi. Wane mutum in ji mutuwa? Ita ma wata rana wane ita in ji Allah. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, sannan ya ɗaukaka, amma yushriku daga abin da kuke wa Allah tarayya da shi, masu yi wa Allah shirki. Allah ka raba mu da yi maka shirki. Alaramma, Allah madaukin sarki a cikin suratul Ahqaf sai ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Tambaye su.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ara'aytum, ku bani labari mana, ma tad'una min dunillahi, duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Kai Allah ka gafarta mana. Wallahi mushrikan da sun fi dama dama. Mushrikin da in ya shiga bala'i Allah yake kira. In ta yi daɗi nan ne yake kiran wani Allah. Amma idan ta yi shiga bala'i fa, wa yake kira?
إذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر.
Ya yi ɗan gari. Mushrikai na da idan suka shiga cikin jirgin ruwa aka tsunduma cikin teku, can iska ta fara wuju-wuju da jirgin ruwa tsakiyar teku. Ka san ba tashin hankali kamar kana tsakiyar teku iska ta fara wuju-wuju. Akwai tashin hankali kamar wannan? Wai farfesu ya zo zai shiga kwale-kwale. Farfesa sarkin karatu, sai mai kwale-kwale, nawa zan biya ka tsallaka da ni? Aka yi jinga. Ce ban sani bai, ce embryology.
Psychology.
Ban sani ba psychology, ban sani ba ecology ba. Farfesa ya girgiza kai ya ce matsalar kenan, an zo duniya a banza, za a mutu a banza. Magana ta yi wa mai jirgin ruwa zafi, amma ba yadda iya faɗan da ya fi ƙarfinka ya za ka yi da shi? To amma da yanzu an shiga cikin jirgin ruwa, an tsunduma cikin teku. Kawai sai ga wata igiyar ruwa ta zo ta fara majaujawa da jirgin ruwan, ana tangal-tangal zai kife. Farfeso ya kalli direba ya ce, kai direba, wani hali ake ciki? Ya ce ranka daɗe farfesa, igiyar ruwan nan tafi ƙarfin jirgin, daga nan zuwa minti kaɗan ko dai ya fashe ko ya kife. Farfeso ya ce what? Ya ce ƙwarai, abin da na gaya maka nan shi zai faru. Farfesa ce ka ce duk mutuwa za mu yi kenan. Mai jirgin ruwa kalli farfesa ce, a farfeso, kar a ce kai ma baka karanta swiminology ba. Farfesa ya ce ban karanta swiminology ba. Ya ce to akwai manya-manyan kada a ruwan nan, kana fadawa za su yi breakfast da kai. Ka karanta escapology from crocodiology? Farfesa ya ce bai karanta ba. Ƙarshe dai mai jirgi kalli farfesa ya girgiza kai ya ce Allah sarki farfesa, an zo duniya a banza, gashi yanzu za a mutu a banza. Ba ka sanin tashi hankali da bala'i.
Sai kana cikin jirgin ruwa, an je tsakiyar ruwa yana tangal-tangal. Wani lokacin na je ƙasar Ghana, nakan tafi bakin wannan babban teku in sa a bani jirgin ruwa. Akwai abokaina da suke da waɗanda suke aiki a wurin, a ban riga in saka, a ban injiniya na jirgin ruwa, a ce a shiga da ni teku in yi kallo. Sai na ce to idan ta ɓaci akwai mai gyara? In an ce kwai, ce to a yi shigo ciki. In an gama in ce to in aka yi alkafura akwai mai tsamowa? To mushrikan da idan suka shiga cikin teku ta fangal suka ga mutuwa karara, Allah ce da'awullaha mukhlisina lahuddin. Wallahi ba su tuna kowa, Allah kadai suke kira, shi kadai suke addu'a zuwa gare shi. Sun tsarkake addini, banda Allah ba sa kiran kowa. Allah ce falamma najahum ila albarri, sai mun tsallakar da su sun taka tudu, idahum yushrikun, to a lokacin ne suke shirka. Kun san wani lokaci imani zai zo maka in ka shiga bala'i. Wani dan bid'a ya shiga cikin mota ta ƙwace a daji, ana ta subhanallahi la haula wala quwwata, Allah ne samun mota ta tsaya, mai tafiya fitsari na tafiya. Mai wani matashi ya ce kai alhamdulillah. Ashe wani dattijo da ke kusa da shi ya ji, ya ce kai yaro zo, sai suka koma gefe. Ya ce na ji ka ce alhamdulillah. Ya ce wai ina gode wa Allah ne da ya tsaye da motar bata faɗi ba. Yaro man kaza, yaro man kaza. Sai ya kukuta hannu a cikin aljihu tsohon, sai ka ganta ko hanci ba ta da shi, inda tana cikin aljihun nan babu abin da zai faru. Amma lokacin da mota ta ƙwace ya ciro laya. Kenan su mushirkan da suna kiran Allah ne in ta yi daɗi suke shirka, amma in ta ɓacewa suke kira? Allah suke kira. To amma da shi da wancan wafi dama dama. Wani yaro ya tuntube zai faɗi ya ce shehu, akwai ta tsohuwa kusa da shi, dan da ya ce shehun kuma ya faɗi. Tsohuwa ta ce Allah sarki yaro rinka haɗawa da Bello, ka ce shehu da Bello. Wato kaga ita ta fi shi ya shirka kenan. Kai Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ƙul ka faɗa musu, ara'aytum ku bani labari, ma tad'una min dunillah, waɗannan da in kuka shiga musiba kuke kiransu ku bar Allah. Eh? Ka shiga bala'i, maimakon ka koma zuwa ga Allah sai ka tafi wajen boka. Ka shiga musifa, maimakon ka koma zuwa ga Allah sai ka tafi wajen malamin tsubbu. Ka shiga musifa, maimakon ka koma zuwa ga Allah sai ka koma zuwa wajen wani waliyi, shi zai tsallakar da kai. Ka shiga bala'i, maimakon ka koma zuwa ga Allah sai ka kwaso nujaba'u. Allah ya ce to ga tambaya, su waɗannan da ka koma ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada mun ji Allah. Duk bokayen da me suka halatta? Eh? Wannan ƙasar waye ta?
Allah.
Wannan ƙasar gwamnatin Najeriya? Gwamnatin jihar Bauchi? A jihar Bauchi akwai kwamishinan yayin filaye da safiyo. Ba iyayen kawan yake yi ba? Ko yana wani abu banda yankawa? Allah ya ce amlahum shirkun fi samawat. Allah ya ce ko da zan halicci wayannan saman su ma sun kawo tasu gudunmuwa, kuma bayani me suka kawo. Shine amlahum shirkun fi samawat. Ku gwada man inji Allah. Allah ya koya wa 'yan Najeriya darasi. Da idan za a yi aiki sai a ce a tafi na Borno, ko in ana neman malamai a ce a je na Borno. In za a yi yasin mai majaujawa a tafi Borno, yasin mai hayaki Borno, yasin mai kaca Borno, yasin mai barkono, komi a ce a tafi Borno.
Nan ne inda ake da manyan malamai. Da Allah tashi turo Boko Haram, sai tura ta ina? Yanzu shehunan Barnan nan da maluman nan da ake zuwa wajen su, inda suna iya yaye musu dan Boko Haram ko dai a rasa ba? Ya suka yi? Duk gudu suka yi. Duk maluman nan da kake ji a Borno, waɗanda ake cewa sun tofa ma yawu za ka mutu, wallahi da yara ƙanana suka taho da AK-47 da gari nan, malami zai bar allon ƙarfen da ake ƙaryar banza ana rubutu ana ɗumamawa a wuta, ya tsallaka ta katanga, ya fanfalaka da gudu, ya ci kaman kilomita 27 da gaba don ya tsira da rayuwar shi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Idan kuwa ta tsiya ce, me yasa ba ku yi wani kulumboto duk 'yan Boko Haramun ƙasar suka mutu ba? Me yasa ba ku yi ba? Duk suka gudu. Kuma abin mahaushi sun dawo nan suna damfarar mutane. Ina magana da wani ɗan takarar gwamna, Allah ya sa ya sha sunna, ya ce malam na gare ni hankali. Na ce menene? Wasu aka haɗa da wani malami daga Kano. Wai aka ce wannan inda ya amince na zama gwamna an gama. Ya ce na ce bari in ji maganar nan kan da gaske ne ko shegantaka ce. Mu idan ka ga har mutum ya zo gabanmu, to dama ce aluhul mahfuz an riga rubuta buƙatar za ta biya, don ba zai yiwu ka zo nan ba ta biya ba. Mu tsakaninmu da Allah in an faɗa an gama. Yankan wuƙa ne, in gwamna kake so mun baka. In bayan wannan kana son ta zarce, to sai kai magana da wuri sai a haɗa maka. Ya ce sai na tambaye shi, na ce ala gafarta malam, ba kai ne malam wane ba? Ya ce ni ne. Ya ce da ina kake? Ya ce da a Borno nake. Ya ce to ya kai ka dawo nan? Ya ce yaran nan da kake ganin su fitina ne, musifa ne. Ya ce kenan yaran nan ne suka koro ka? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce ko baka gaya wa Allah yankan wuka a yi maganin su ba, ka gudo ka dawo nan, sannan da ka raina mu hankali ka ce za ka ban gwamna. Ai da ya kamata tun da tsakaninka da Allah ba mai shiga, da kun yi magana an gama. To ka yi magana an gama.
A gama da boko.
Wallahi ƙarya ne. Da suna da addu'a yankan wuta, ko wutar lantarkin nan ta Najeriya su yi addu'a a daina ɗaukewa, ko ita ma da sun rage mana matsala. Munafukan banza da wofi. Ko wutar lantarkin nan su yi addu'a a daina ɗauke ta. Ba wanda zai bi titi a ce masa akwai fashi bai juya ba. Kai alaramma, a cikin suratul Luqman Allah ya ce khalaqa samawati bighairi amadin.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Yawa.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
هذا خلق الله.
هذا خلق الله.
Tambaye su.
فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba dan Qur'ani ba da mun halaka. Allah mun gode maka da ka ba mu alqur'ani mai girma.
Alhamdulillah.
Allah ka rayar da mu akan Qur'ani.
Amin.
Allah ka kashe mu akan Qur'ani. Ka tada mu ranar tashin alkiyama tare da wanda ya zo da alqur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku san wane ne Allah ba, Allah ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shi ya halicci sammai. Ya halicci me?
Sammai.
Da labarin tambaye ku, wannan rufin masallacin nan suwa suka yi shi? Mutane suke ko? Da Allah faɗinsa ya kai faɗin sama?
Eh? Amma duk da haka sai da aka same. To amma yanzu kuna jin aka cire filolin nan duka zan zauna nan ciki? Za a ce to Gombe an shirya lecture, wala in ce ban zuwa. A'a, ko ba wannan filar sai da aka sa katanga ko? A cire filolin nan, a cire katanga, me zai faru? Ƙasa za ta faru, saboda aikin ɗan adam. Amma shi Allah khalaqa samawati, ya halicci samai ba sama ɗaya ba, sama guda bakwai. Allah ya ce bigairi amadin, amma babu fila ko guda ɗaya da Allah ya sa ya tallabe ta. Da Allah duk yawon da kuke yi na duniya, kun taba ji inda aka ce an ga wata fila da Allah ya toka da sama? Kun taba ji? Ko a shafa labar, ko a tatsuniya, kun taba ji inda aka ce ashe saman nan akwai wata fila da Allah ya tokare ta? Yanzu bincike ya gano a can ƙasar Australia kusa da ƙarshen duniya an ga wata gingime mai fila ta tallabe sararin samaniya. Akwai ta? Haka kawai Allah ya ce ta tsaya ta wani aiki sai Allah. Lalle wannan ya cancanci a bauta mashi, wannan ya cancanci a ƙasƙantar da kai gaban shi, ya cancanci a rusuna masa. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha. Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya. Wannan ƙasar da Allah ya yi ta, ya ce sai ya sa duwatsu ya kafe ƙasar da shi. Su duwatsu kamar noti noti ne da Allah ya ɗaure ƙasa da shi. Ga su nan muna ta rushe su muna gini. Kawai abin da ke faruwa ba kenan. Je maka ka ga yadda ake kwashe dutse. Jabal Umar, dan an ce maka za a iya kwashe wannan dutse zaka ɗauka tatsuniya ce. An kwashe shi ko ba a kwashe ba? Amfanin waɗannan duwatsu shine da su Allah ya kafe ƙasa, inji Allah. Allah ya ce an tami da bikum, kar ƙasar ta rinka tangal-tangal. Domin da wannan ƙasar tana tangal-tangal, masallacin nan zai zauna? Ai ba zai zauna ba. Allah yana so ƙasar ta zauna ƙyam, ba motsi. Shi yasa sai yasa duwatsu ya kabe ta, yadda za a yi gini, motoci su tafiya, mai harkoki, ka falle da gudu, ka sha kwana, ka taka burki, ka yi a dungure sallan mage, ka yi duka lafiya kalau, babu abin da zai same ka. Shine wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allahu akbar. Allah ya ce ba nan ba, wa bassa fiha min kulli dabba. Duk wani abu da kaga yana taka ƙasar, duk wani abu da kaga yana, duk wata halitta da tana taka ƙasar, Allah ya ce shi ya halicce ta ya watsa ta a cikin ƙasa. Kenan kazar da kuke yankewa ku soye, wa ya halicce ta? Amma ku cinye kazar Allah ku bauta wa wani Allah, kun kyauta? Agwagwa da kuke yankewa kuna cinyewa, wa ya halicce ta? Rago da kuke yankewa kuna, wa ya halicce shi? Shanu nawa kuke yankewa a rana ɗaya, wa ya halicce su? Duk wani abin da kaga yana da rafi, Allah ya ce shi ya halicce shi ya watsa a cikin ƙasa. Shine wa bassa fiha min kulli dabba. In aka ce dabba, har da kai dan adam kana ciki. Aikin Allah ya kare bai kare ba. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ya ce sannan muka saukar da ruwa daga sama, inji Allah. Wa ya sauko da ruwa daga sama? A jihar Bauchi an rasa ruwan sama ya ake yi? Sai a jihar roƙiwa. Ba kwamishinan ruwa a jihar Bauchi? Me yasa ba ku je wajen shi ba? Ko ba ba me yasa ba ku je ba? Ya kamata an rasa ruwa ku tafi headquarter. Wace to mu mutanen Azare, mai girma kwamishinan ruwa, an rasa ruwan sama, saboda ka ɗau mataki. Wai ya da kwamishinan ruwa ne yake ba da ruwa, in kuka yi sa'a ma ba daga Katagum yake wata nan ba sai ce a baku ɗan kaɗan ba. A ce mutanen ina ne? Mutanen Azare ce wayannan matsala ne, in suka samu ruwa su garda wajen zaɓe, ku ɗiga musu. Wallahi kuka rashin sa abin da zai faru kenan. Yanzu ma ba ɗan ɗigo ɗan kaɗan. To amma ba matsala, akwai Allah. Akwai wa? Ita ɗigowa ɗan kaɗan. Wata ran sai Allah ya ɗauko daga nan ya ce to je ka can headquarter, kai ne a sama ka.
Kai ta bazawa kowa ya samu. Ku saurara ku ci. Allah ya ce ya sauko da ruwan daga ina? Daga sama. Wannan ma ni'ima ce. Menene maganin mai lema? Gaya mun. Ai lema idan yana zuwa daga sama ne zaka tare. Idan daga ƙasa yake fesowa ba. Eh?
Ba magana.
Allah sarkin iko. Shi yasa ce wa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ya ce fa ambatna fiha min kulli zaujin karim. Allah ya ce ko muka tsirar a dangi na tsiro da ka gani, Allah ya ce mu muka tsirar da shi. Kai iyaka ka shuka kai tona ƙasa ka zuba, wa ke tsirar da shi?
Allah.
Yanzu kai ka san inda jijiya za ta fito da inda ganyen zai fito? Balle ƙasa wajen ganyen sama. Wa ke tsirar da shi?
Allah.
Ku bari idan aka yi ruwa an yi shuka za ta tsiro, ku je ku ga abun ban mamaki. Ku ga abun me?
Ban mamaki.
Ku ga abun ban mamaki. Wallahi sai ka ga ɗan wannan ganyen da ya tsiro mai laushi, ba abin da ya kai shi laushi, amma haka za ga ya ɓantaro wani ƙaton ɓungun ƙasa, ya ɓaɓɓako ƙasa, ya faso ta ya fito. Da za ka ɗage ƙasar ka ɗora mashi, mutuwa zai yi. Allah ya gwada maka ba ƙarfinsa ne, nuna mun me ya halitta. In gausi kake, ba gausi ba, ko garwashin wuta ne, nuna mun abin da ya halitta. Wayannan dai da muka lissafa, kowa ya yadda Allah ya yi su, ko akwai mai ja? Akwai wanda bai yadda wayannan abubuwan halitta Allah ba ne? Haza khalqullah. Allah ya ce wannan halittar Allah ne. Ga halittar da Allah ya yi. Kaza ni ne kaza, ni ne kaza. Shi yasa nace a bauta mun. Tambaya, fa'aruni ma za khalaqal ladzina min dunihi. Abin da ya saura yanzu, in ji Allah, ku gwada mun waɗanda kuke bauta koma bayan Allah, ku gwada mun me suka halitta, in ji Allah. Sakarcin banza, sakarcin wofi. Ku riƙe Allah, ku bauta wa Allah. Ba mai iya maka komai in ka riƙe Allah, ba mai iya cutar da kai in ka riƙe Allah. Wallahi waɗannan waliyan marasa rijista, barazanar da suke yi da da gaske ne, wallahi da ba ma duniya. Ƙarya nake? Ta ba me ya faru? In ka tofa mana, mu tofa maka. Kuma ran da ka ji ba mu nan, Allah ne, ba kai ba ne, Allah ne. Mun je wani wa'azi Ijagwagi, yan bidi aka taso kamar duniya za ta tashi. Alaramma yana kan mimbar yana kira, aka fara harbi da bindiga. Alaramma Nasiru Gwandu, na ga ya fara waiwaye waiwaye, na hawo mimbarin da bindigan nan, in kai da na sauko baka harbe ni ba, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Zancen banza ne. Maka musu sai ta hamma da gyaran kafureto. Mun je wa'azi wani gari, tsibirin Gobir a Nijar. Wai akwai mayu, akwai malaman tsubu, muka musu fata-fata. Wai ba za mu dawo gida ba, za mu yi accident akan hanya. Aka yi ta yada labari, ai sun mutu, ai an yi waye. Bayan shekara 2 sai Allah ya ƙara mai da ni garin. Na ce to ga labarin da aka yada, to kuma yanzu gani. Na ce ba ma na mutu ba, don Allah ku zo ku gani. Da shekara 2 da ta wuce da yanzu, yaushe ne na ƙara yin ɗan bulbul na ɗan dire na ɗan baje? Tatsuniya. Ku Allah kada ke iyawa. In mutum wani ne shi ya hana baban shi mutuwa, sai ka ji an ce baban baya nan, uwa ta mutu, Allah gafarta mana, ya kai ka bari ta mutu, in dai kana kashewa kana rayawa. Wallahi duk sanda ne magana irin wannan, akwai wani matashi sai na masa addu'a Allah ya masa albarka. Akwai wani gari a nan Najeriya ana ce masa Wara. Wara tana cikin jihar Kebbi, Amma tana can bakin ruwa, sai ka fito Kebbi, ai ba zai yiwu ba. Yan kuka ga wannan fitinan na malamin gwamnati ya shigo garin nan, to sai dai in ba mana ku ci gaba da harkokinku. Wani ikon Allah, wallahi sai da aka zo dab da za a yi wa'azin, wasu rigimin Izala suka hana ni zuwa. Sai ga masallacin Izala an ba da sanarwa, to malam ba zai samu damar zuwa ba, an daga. Wallahi abin da ya faru kenan. Me ya faru? Abin da ya faru kenan. Shi dama mun faɗa. Mutanen gari suka kira ni kamar za su kuka, nace ku yi haƙuri, Allah ne bai kawo ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Komi Allah ya sa masa lokacin da zai faru, ku yi haƙuri. Aka sake sawa karo na biyu. Wallahi sai da naje har na kusa na kai garin, sai shugabannin ƙungiya kira ni aka ce maza in juyo, ga wasu abubuwa sun taso. An gama ba da sanarwa, an yi shirye-shirye. Na kusa na je garin, na buga waya na juya. Mutanen gari hankalinsu ya tashi. Ƙarshe mutumin sai gane ne ma ya zama wani Allah Allah. Aka sake sa rana ta gaba ta uku, shi kuma ikon Allah har na je garin Libata. Daga Libata sai gari, tsakanin Libata da garin bai wuce kilomita 5 ba. A Libatan mun yi wa'azi da daddare, washe gari kuma za a yi wa'azi a garin. An yi wa'azi da dare, an ba da sanarwa kan mimbari cewa gobe muna cikin garin Wala da ƙarfin Allah. Wallahi da safe sai aka aiko cewa in tattara in dawo. Karo na nawa? Mai ƙarfin imani ba zai da wannan malamin da ya hana ko ba zai da ba? Mai raunin imani. Aka sake sa rana ta huɗu, ni kuma da naci na ce sai na je.